Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ajalin So kashi na 10, wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Wani kallo Banafsha ta bi su da shi gaba ɗaya ruɗa mata tunani suke, ta rasa me suke nufi da ita, ba fa son auren nan take ba. Me yasa za su na takurawa rayuwarta? Ai idan dan Mohan ne ita jin kamar ma ta fi su sanin bai da kirki take, tunda farin cikinta ya raba ta da shi, gaba ɗaya ba ta tunanin komai a wajen shi. Me nasu na damuwa da abin da zai mata? Har suka gama mata tsiwar nasu suka fice ba ta dawo ba tana cikin tunani. Wani wahalallen bacci ne yake so ya fusge ta. Ba ta fi wani awa 2 da rantsa ba ta ji maganar Mohan da Hajiya Mama a waya. Ba yadda ba ta yi masa masifa ya dawo ya duba jikin Banafsha ba, ya ce shi sam ba zai dawo ba domin yana aiki ne. Ta ji haushi a duk da dama ta yi masa ƙorafi da dalilinsa ne yarinyar nan take shan wahala da amma sai ya ce shi bai da lokaci a kai ta asibiti idan za a iya ko a jira su su dawo. Hajiya Mama ta san sa da taurin kai don haka ta yi shiru ta ƙyale shi. Taɓa baki Banafsha ta yi, at least tana jin dama-dama a jikinta yanzu. To sai me ma idan bai kula da lafiyarta ba, ita kan ma sam ba ta son ganin shi. Ji take kamar allura zai sake yi mata in ya zo ɗin ma. Haka suka ci jiransa. Mohan kuwa bai dawo ba sai washe gari, washe garin ma da yamma wajen ƙarfe 4 na yamma. Ko Hajiya Manur sai da ta sha mamakinsa. Ta san bai taɓa kwana a wani wajen ba sai dai idan ta ɓaci. Amma da shike ta je ta ga Banafshan tana warwarewa sosai ba ta damu ba. Yau ma da ya shigo ciki ko uffam bai ce mata ba, ita ma sai can da yamma ya rufe sosai. Ganin Hajiya Mama ya sa ta gaishe shi wanda ko amsawa bai yi ba. Haka rayuwarsu ta kasance sosai ya sauya akalarsa. Taurin kansa ba ta san yana da shi ba ya taso magani kala-kala. Duk da matsi da takura irin na Hajiya Mama, sai ga shi taurin kansa ya sa kwata-kwata ya daina shiga hidimarta har aka ci sati guda. Shi dai zai yi abubuwansa a ɗakin kuma ya fita ya dawo, babu ruwansa da ita ko abu ya haɗa su bai ya tankawa. Idan ma ya zama dole to wasu mahaukatan kallo masu tsoratarwa kawai zai mata, in ma ya kula kenan. Ita kan bata damu ba sai ta ɗauke ido a kansa, ita kan ma babu abin da take gani yanzu, illa iya wulaƙancinsa da mugayen halayensa na shariya da ko in kula da komai. Ya so a ce ta bar masa ɗakinsa tunda yanzu ta warke, har ana maganar komawarta makaranta. Amma haka Hajiya Mama ita kuma ta kuma turjewa a kan sai ta cika sati 2n nan a wajensa, ai amarya ce kowa haka ake masa. Abin ya zo da sauƙi don hankalin Hajiya Manu bai wani tashi ba, da ta lura da yadda Mohan yake behaving kwana biyu sai ta ga ma kamar ya daɗa tsaurara muskilancinsa. Don gaisuwa ma bai ya iya amsa na kowa da kowa kuma baya dawowa da wuri. Abin ya yi wa Nimra mugun daɗi, ga shi za su buga sha'aninsu yadda suke yi ita ita da Anisa. Satin da za su shiga shine satin da take shiri akan za ta koma gidansu. Ita kam don har ga Allah daurewa take yi a nan gidan. Ba za ta iya ba, abin ya ishe ta. Ita kanta ta san a kan Mohan ne ma kawai take iya danne masifarta. Har ta sauke kai ana zaman lafiya da ita har haka. Banafsha ma iya ƙoƙari tana yi don ta ga ta warware, so take ta koma makaranta ko za ta samu ƙarin ƙarfin gwiwar fesin ɗin damuwarta. Domin a kulli yaumin kwarjini da zarrarsa ba ƙaramin illa yake ma zuciyar ƙuruciyarta ba, sai ta ga kamar tsoronsa ba zai bari ta taɓuka komai mai amfani a rayuwarta ba. Babban baƙin cikin ma yadda yanzu yake yi, gaba ɗaya ita ba ta fatan sake yi mai rashin kunya, ga shi ya daina shiga damuwarta kwata-kwata, ko da kuwa an sa shi ba zai yi ba. Hakan ya sa ta ji kamar wani ƙasƙanci ne yake so yana nuna mata. Irin wato ita ta shi ya fi ta fi nono fari ko? Don rashin sanin daraja na ya sa aka ɗaura masa ni a banza. In dai da gaske ne ni ga cikakkiyar mace nan a gidan, me isa ba za a yi da ita ba? Gaba ɗayan ita ta tsane shi. Ana saura kwana 2 sati biyun ya cika tsakaninsa da Nimra sam ba daɗi, sabida ko ya zo da masifa ake ƙarewa. Ta bi ta ɗaga masa hankali a kan cewa ita sam ba za ta zauna a nan ba. Ba za ta zauna da wata kishiya ƙwaila ba, gaba ɗaya ya kasa gane mata. Ita dai lallai sai ya amsa mata zai sa a warware auren nan kafin su tafi gidansu. Duk a barazanar kishin banza yake ɗaukan maganar nata. Sai dai matsala ɗaya ke damunsa, gaba ɗaya ya gaji yana so ake a kashe shi, yana buƙatar ya ji ɗumin matar shi. Amma taurin kai yana irin nasa ya sa ba zai iya sauke kai ya nemo Nimra ba. Sai dai yau da ya dawo daga ofis, bacin ya ringa yin shi wani iri jikinsa ya dinga yi. Gaba ɗaya mararsa na ciwo, ga shi abu kaɗan sai ya jawo masa wani irin abu. Sai yake ganin idan bai ɗauki mataki ba zai yi ma kansa illa sosai. Don haka wannan daren ya shirya zuwa wajen Nimra kawai ko zai samu sauƙi wa gangar jikinsa. Da shike ma fitina Hajiya Mama ya sa Banafsha dole ta soma sabawa da zaman ɗakin nashi. Sai ya koma zama a ofis ɗin shi da yake cikin gida. A nan zai ɗeba ma kansa lokaci. A daren yau ɗin a masallaci ya zaman shi yana ɗan duba bita. Ya shigo ne wajen 10 ne ya shigo ya yi wanka, nan ya kira ta a waya don ya tabbatar mata da zuwan shi. Ta sha mamaki matuƙa amma ba ta yi komai ba. Ita kaɗai ta san me ta shirya masa a kan wannan. Sanye yake da body hug sky blue, vest mai kauri na hoodie a kan plain yadin dogon wando na Gucci white mai fifa wanda ya saka shi. Daga nan za ka iya gane cewa bai sa wani abu a ciki ba. Ajiyan zuciya ya yi kamar yadda ya saba, baya ko murmusa numfashi sai ya murɗe ƙofar amma ƙyam ya ƙi buɗewa. Ita kuwa tana jin an yi haka na biyu ta tsorata ta tashi a tsaye ta iso bakin ƙofar a hankali. A cikin muryarsa yake kiran sunanta, "Ke fa nake jira," amma bata amsa ba ta wani zaro ido waje. Ta kasa yarda ya biyo ta da gaske ta taɓa baki. Ta ce da wuri haka murna za ta yi ko kuma fargabar ta ajiye Anisa a bayinta. A gaggauce ta yi gyaran murya ta shiga bathroom ɗin ta samu Anisa ta sanar mata. Haka suka harhaɗa ta fito ta shirya wasu kaya ta miƙa mata a leda.
Kamar dama dubawa suke yi tare. Shi kamar ya gaji da tsayuwa ma zai komai sai ya ji an buɗe ƙofa. Sauke kai Anisa ta yi ƙasa ba ta so su haɗa ido da shi. Ya ce, dama kuna ji na ina magana kuka yi min shiru? Ita kamar Nimra tana daga gefe. Anisa ta yi saurin cewa, no yaya Mohan, dama anti tana wanka ne ni kuma ban ji ba. Na ɗan sa earpiece ne sai da ta fito take gaya min ana yin knocking. Ya yi ɗan tsiririn tsaki bai ce komai ba ta wuce tana sai da safe bai ko amsa ba. A tsanake ya shigo ɗakin ya turo ƙofar yana dubanta a yayin da tuni ta ba shi baya tana neman kawo wa kanta ƙwarin gwiwa. Anya ma zan iya kuwa? Na yi missing ɗin shi, ta faɗa ma kanta tana jawo turaren asirinta daga turowa wanda aka sakaya mata shi a wata haɗaɗɗiyar kwalba. So ba wanda ma zai gane me take shafawa. Yana shiru yana binta da ido ta shafe jikinta a hankali. Ta jawo rigar baccinta white da ɗan guntu mai shegen kyau ta sakaya. Nan ta juyo ta ce, don ganin dama lafiya dai ko? Ko yau ɗin ma har ka gaji da ƙwailar taka ne, shi ne za ka zo min nan ko? Wani abun ne maka? Nan ne ya tsaya ya san dama dole zai fuskanci irin wannan, amma ba abin da ya dame shi ba kenan. Sai ya dawo ya zauna kusa da bakin inda take zaune, ya kwanta da baya ya ce, ko ma menene baby? Ta juyo ta dube shi sai ya mata hannu a kasalance yana nufin ta zo. Kyakkyawa ne shi kuma tana mugun ƙaunarsa, don haka zuciyarta take ba ta kunya a gabansa wata rana. Don haka ta taho ta same shi, rungumo ta jikinsa ya yi, tare da jan imaninta da wasu irin mahaukatan kallo. Tana haurowa samansa ta wani limshe ido. Jin saukar hannayensa a kan laushin jikinta, ta rufe idanuwanta. A gurguje ta kawo saitin kanshi za ta haɗa bakinsu waje guda. Kau da kansa ya da sauri sakamakon zuƙo ƙamshin turaren sihirin da ke jikin nata ya yi. Da ɗan wani irin sauri ƙirjinsa ya buga, duk tana lura da shi. A take ya sake dawo da idonsa kamar wanda aka buge shi. Ya jawo ta ya mai da ita ƙasan shi ya shiga kissing ɗinta a hankali. A nan ta marairaice tana ba shi wani irin kallo mai rikitarwa. Cike da kisisina ta ce, ka yafe min ko yunwa kake ji ne? Ya yi kamar zai yi murmushi amma bai yi ba, ya ce ban yafe ba tukunna bayan yau, kuma ba zan sake maimaita haka ba. Murmushi ne ya kubce mata sai ta gyaɗa kai kamar da gaske. Sai ta limi tana jin yadda yake mata abubuwa masu daɗi. Gaba ɗaya ta fita a hayyacinta. Wani lokacin gani take kamar buƙatarsa yake so ya biya kawai, ba don abin da yake mata ba. Amma ta so ta kama shi yau sosai don haka ta zage ta ɗaura shi a kan hanya. Haka dai suka ɗauki daren suna biya wa juna buƙatunsu. Ya gode wa Allah domin kuwa. Ita ma kuma ta gode wa Allah domin kuwa Anisa ce take rage mata wani abu. Da ba don haka ba da ba ta san yadda za ta yi da yunwar a jikinta ba. Bayan sun gama bacci ya mai nauyi har ba shi ya tashi ba sai wajen 6 saura har an yi sallah asuba bai sani ba. Yana buɗe idanunsa kuwa suka yi arba da ita ba don yana da niyya ba da ya yi ƙaramin murmushin tsokana. Ya miƙo hannu zai shafo ta lokaci guda ta ɗan matsa ta harɗe rai. A kasale ya ce baby wai yaushe za ki daina wannan haukar naki? Ke ma fa mai laifi ce a wajena. Allah ya sa na yafe miki.
Ta ɗan harare shi ta ce, "Oho dai, in ce dai yau zan bar maka nan gidan ɗin. Ai ban dawo maka don ka dinga yi min haka ba, na san darajar kaina." Shi kam bai san me yasa ba ya yi mata shiru, ba sai ya ji kawai baya son ya ɗaga mata murya ko su yi hayaniya haka ya yi mata shiru. A yadda ya san ta sha mamakin yadda take yi mai wasa jiya, bai tabbata taɓa yi mai irin haka ba. Yana da tabbacin da a gidansa ne da ba a isa a kawo maganan nan ba a kwana lafiya. Ba shi kaɗai ya san haukan Nimra ba, duk dama ya ji me ta ce, amma sai ya dake ya ce, "Me kike nufi kenan Nimra? Kin san abin da yake faɗa ai ba zai yiwu ba, sabida ke da bakinki kin ce ƙarama ce. To kin ga kuwa ƙarama ce. Nan da kwana 2 za ta ma fitar min a ɗakina na huta." Bata bari ya gama ba ta wani irin shaƙaƙƙiyar dariya ta daɗa kallon shi. Ta ɓata rai ta ce, "Mohan, ka kalli fa leɓɓana, ba zan iya ɗaukar nauyinka ba tunda kana da wata matar, kawai mu raba. 50-50 za mu yi kawai, idan ba haka ba to ni kam wannan al'amarin da ya faru ba zai sake shiga tsakanina da kai ba." Wani shaiɗanin irin murmushi ta saki, amma haka ta cije a dole wai ita masifa take. "Ni fa in ka ga ba za ka iya ba kuma ka nemi ta wani kawai, abu ne mai sauƙi." Ya taɓe baki bai ce uffam ba ya miƙe ya zauna ya dube ta tana cikin ƙunƙuninta mai kama da borin kishi. Still bai ce komai ba, hakan na matuƙar ƙona mata rai. "Ai tun da ka yarda ka yi auren nan to ya kamata ka ɗau nauyin duk wani abu da za ka fuskanta. Ko ce maka aka yi ni jaka ce da za mu na sharing lokacinka da wata, sannan kuma ka zo kana hucewa a jikina. Ai wannan yaudara ce, don kowa ya san kishiya ba ta ƙarama." Ta ja tsaki ta miƙe za ta fice. Yana kiran sunanta ma ko kula shi ba ta yi ba abinta ta fice. Sauke ajiyar zuciya ya yi haka kawai sai ya ji wani irin yanayin fargaba akan abin da ta yi mishi. Shi har yaushe zai biye wa wancan kayan rainin? Bata ma girmama shi ba balantana ya sake wani ƙoƙarin kwanciya da ita. Yanzu kuma Nimra tana cewa ba za ta iya ba, ya kenan zai yi? A nan ya yi wankan tsarki, kayansa ya sa ya daɗa shan ruwa. Shi ma ya buɗe waje hanyar ɗakin shi. Yana tafiya ne kamar an rage masa ciwon da yake ji da ke damun shi, sai ya ji yana shiga hankalinsa. Har ya isa ɗakinsa inda ya samu Banafsha zaune a kan sallaya tana bita. Bayan ta amsa sallamarsa kallo ta bi shi da shi ƙasa-ƙasa ana yanayin da ya yi saurin shiga bathroom ɗin ko kula ta ma bai yi ba. Ga shi har ana neman 6:30 amma dama bai yi sallah ba. Bayan ya idar ne ya ji dama-dama kansa ya ɗan wartsake sarai musamman da ya gama cika azkar ɗin shi. Sai dai wani sabon salon fargaba ne ke da kan cinsa kuma ya rasa meye. Haka suka ci gaba da rayuwarsu kwana 2 kenan yana yi da Nimra amma ba irin borin da baya gani wajenta musamman da yanzu ma ba ta iya gane kanshi sosai a gabanta. Sosai ta gane buƙatarsa ba abu ne mai sauƙi ba. Ita kwa tun da ta lura da haka sai kwata-kwata ta soma hana shi karɓar haƙƙinsa cikin kwanciyar hankali. Kullum a cikin yi masa tsiwar ya je wajen baby wife ɗin shi ta bashi take yi. Ita za ta bar ma gidan a haka dai zai lallaɓa ta a daɗi a ba daɗi domin ya samu abin da yake so. Wani lokacin har sai ya yi roƙo da magiya amma a banza, ita kansa ta san sai yana hannunta ne kawai take juya shi da wani abu.
Duk lokacin da suka rabu kuwa shi kenan yake dawowa hankalinsa, kuma abu kaɗan ta yi sai ya yi mata masifa muddin ba ta yi daidai ba. A yau Banafsha ta cike sati biyunta cas a ɗakinsa, shi murna ma yake a ransa yanzu zai samu 'yancinsa. Ga shi dai yau still za ta koma makaranta, amma da shike ta saba da yawan hutawanta kwana 2 a gidan. Yau bata tashi shirya da wuri ba har ya riga ta shiga wanka. Zaman jiransa take yi ya fito ta shiga sai ga ƙwanƙwasa a bakin ƙofar. Anisa ce ta ce, "Amarya kin tashi? To ina yayana kuma?" Tana yi tana leƙawa ta ga ko yana kusa, ta san shi sarai ko da wasa ba a zuwa masa ɗaki sai ya ba da izini. But amma kuma tana son ta haka ne saboda Nimra. Suka gama haɗa plan ɗinsu na yau sai kawai ta zo. Yana wanka Banafsha ta ce, yana wanka Banafsha ta ba ta amsa. Wani sanyi ta ji a ranta ta ce, "Ok, dama Hajiya Mama ce take kiran shi. Yanzu yanzu nake ga kamar ba ta da lafiya ne sai surutu take." Jin hakan ya sa ta jin wani iri ta ce, "Allah, me ya same ta?" Bata ko cire towel ɗin ba ta ɗauro hijabinta har ƙasa sai suka wuce tare. Dama laɓa suke tare da Nimra. Tana ganin sun ba da baya sai ta yi saurin shiga ɗakin. Ta ɗauke wayarsa da ke ajiye kan tebul ta fito daidai bakin couch ne ɗin ne. Ta ƙure ringing volume ta bari a nan. Anisa kuwa wasa da hankalinta ta shiga yi tana tambayar ta wasu shashashin tambayoyi kamar irin tana so ta ji ko sun fara wani abu na ma'aurata da Mohan ɗin ne. Ita kuwa sai noƙewa take ba ta ma so ta amsa mata wata maganar. Anisa ta riga ta san Hajiya Mama ta haura can sama side ɗin Alhaji. So ba ta damu ba ta ajiye ta a nan kan su jira ta. Shi kuwa yana fitowa ya shiga shirinsa, wando kawai ya sa yana ƙoƙarin kimtsa fatar jikinsa. Nan ya ji wani irin ƙarar ringtone ɗin shi daga waje. Abin ya mugun ba shi mamaki sai ya duba wayar shi bai gani ba. Nimra tana laɓe tana ganin sa ɓoyayyen ƙaramar waya ce, wayar ce a hannunta. Tana kan tsala masa kira shi ko yana bin inda ƙarar yake. So yana kaucewa Nimra ta zame ta shiga ɗakin da sauri ta nufi bathroom ɗin. Nivea Men na wanke kansa da shower gel ne ta kwamusa ta fita shaf-shaf ta zubar a ƙasan bathroom ɗin. Duk ta jiƙa da ruwa sama-sama da sauri ta fice bayan ta gama zuba ruwa a ƙasa. Lokacin har ya ɗauko wayarsa sai dai kansa na kan wayar. Yana mamakin ya aka yi ya fito waje bayan ya san a kan tebul ya bari. Sannan ringtone ɗinsa ba mai ƙara ba ne. Waye ma yake kiran shi haka da lambar da bai sani ba? Nimra har ta ɓace bai gani ba, haka ya koma ya ci gaba da shirinsa a tsanake. A yayin da Hajiya Mama ta zo ko da Banafsha ta tambaye ta me ke damunta ba kunya Anisa ta ce ita dama wasa take mata, ta yi hakan ne kawai don ta zo nan ta duba Hajiya Mama da safe. Ita kan bata wani damu ba. Har Hajiya Maman ce ma take cewa ai kuwa za ta ɓata lokacin maza ta je ta shirya ta shirin makaranta. Dama ta ƙyar ta roƙi Mohan ya amince zai kai ta, don shi sam dama ya ce ba zai kai ta ba. In shi ne zai kai ta makaranta to kuwa za a cire ta, kuma da gaske yake faɗa. Hakan ya ƙona mata rai sosai. Abin da zai sa ta farin ciki ne kawai baya so. Makaranta ma kenan yana neman ya ce baya so sabida ra'ayin shi na banza. Sam take ganin ba za ta taɓa yarda ba sai dai duk abin da zai yi mata ya yi mata. Nan ta shigo ta samu ya gama saka kayan shi har yana shirin ɗaura jaket ɗinsa ta suit zai fice.
Ta san ba zai mata magana ba, kuma yadda ya gama shirin nan zai yi wuya ya ce zai jira su na tsawon lokaci. Ba ɓata lokaci ta cire hijabinta ta shiga bathroom ɗin da sauri domin ta yi wanka shaf-shaf ta zo ta shirya ta same shi. Tana buɗe ƙofar kuwa ko ajiye idanunta a ciki ba ta yi da kyau ba. Wani uban santsi ne mai yauƙi ya ɗebe ta. A nan ta zube ƙasa tare da tsala wani makahon ihu. Sai da ya saki agogonsa a kan kujera. A ɗan dame ya hanzarin tahowa bakin ƙofa ya ce, "Lafiya ko? Me ya faru?" Kamar ba ta ji ba ta ci gaba da ihunta tana kuka, bai da niyyar ya shiga. Amma jin ta ƙi amsawa ko motsawa ya sa ya tura ƙofar. Inna lillahi ya furta a cikin ransa yana ƙare mata kallo. Ta yi nasha-nasha a ƙasa, shi kansa ba sai an faɗa masa me ya faru ba. Daga yadda ta ƙwangwashe a nan ya fahimci komai, amma ta yaya ya tsaya tambayar kanshi. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban labarin nan. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.